Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa musulmi masu albarka da suke cikin wannan shafi mai tare albarka na TikTok, ina maku fata alkhairi, ina roƙo Allah subhanahu wa ta'ala ya yi muna jagora zuwa ga ayyuka na alkhairi. Yau Vendredi, yawmul Juma'a, Vendredi 12 ga wata na ainihin wato 7 miladiya 2024. ‘Yan uwa musulmi masu albarka, dalilin wannan bidiyo shine domin yin bayani akan magungunan da ake yawan tambaya na bisa ga sha'anin farmaki ko hare-hare waɗanda aka kawo yankin Takanammat da kuma yankin Tebaram. Mutane da yawa suna tuntuɓa na ta ɓangaren WhatsApp saboda mi? Saboda sun ga ina cikin garin Tawa. Ya labarin hare-haren da ake cewa an kai ɓangaren Tebaran da ɓangaren Takanammat kilo 65 daga Tawa? Wasu mutane sai suna ganin irin wa'yanga abubuwa kawai ba mu son mu zayin magana a kansu. To alal haƙiƙa wannan mummunan fahimta ne. Ba wani abu wanda ya shahi al'amarin ƙasanmu na ci gaba ko na zub da hawaye wanda ba za mu iya hitowa mu yi magana a kan shi ba. Sai dai abin da nake so mutane su fahimta, ana da buƙatar idan aka ce shekaru sun ja, mutumin da ya ba shekara 40 bai, sa'annan kuma ga nauyi na ilimi na malantaka a kanka, bai kamata ba kowace irin magana a ji ta ga bakinka in ba ka tabbatar da tana da tushe ba. Shi yasa kuka ganin wasu abubuwa da yawa cikin social media sai a ta malam ba ku ce kaza ba game da kaza, malam ba ku ce kaza ba game da kaza. Akwai abubuwan da mu ba za mu raida mu yi magana a kansu ba, sai in mun tabbatar da ingantaccen bayani cewa hukumar mu ta tabbatar da cewa an yi wannan abu. Yanzu misali in ɗaukan muku yanzu 'yan kason da ake cewa sun tsere daga ainihin wato abin nan Kutukale ko ina nana. To kaga ai ga takarda nan, ko da muka tashi da safe mun ga an hiddo takarda sanarwa daga hukuma ta tabbatar da haka. Amma bayani ka tashi kawai kai ta wannan magunguna na ana can an kai hari Takanammat da Tebaram, billahi allazi la ilaha illa huwa, ni wannan magunguna shan suna ne kai. Ban da wani bayani ingantacce da zan hito wa yi ma al'umma bayani. Domin Allah maɗaukakin sarki yana ce a cikin Alƙur'ani ba da a'udhu billahi minash shaitanir rajim wala taqfu ma laysa laka bihi ilm, saboda inna sam'a wal basara wal fu'ada kullu ulaika kana anhu mas'ula. Matsayinka musulmi mai hankali, kada kai furuci akan abin da baka da ilimi akan shi. Ko abin da ake yi nan cikin garin Tawa ba duka abubuwa muke da labarin su ba, balle abin da ake ci ana yi wa Takanammat. Sai bre ga bokalkin ne nan muna ji. Magunguna ga suna ana turo mana bokalkin ne, malam ga su an ci ana ci ana ta gwabzawa, shin wane na yayi wanga bokal? Yanzu matsayina mai ilimi in ka tambaye ni to akar makalla yanzu wanga bokal da an ka turo muku ana ci ana hoda wajen Takanammat ana ta kaza, wane na ce maka haka? Ni ban san wanda ya ce min ba. Kuma babu wani mutum ƙwaya ɗaya wanda ni sani ɓangaren Takanammat ko ɓangaren Tebaran wanda ya kira wani ko yi mini bokal ya ce wallahi malam ga waɗannan ana yi. Kina ina da shaida in an ce mini wacce sai in ce akwai wani kaza shi ya kire ni. Amma kawai da jin bokalkin ne suna ta yawo sai in hau yi ta magana, kaga wannan bai maka na adalci ba ko gaba ga Allah. Sai wasu suna ganin kamar abubuwan da sun ka shahe sozawa ba mu son mu yi magana. A ba mu son mu yi magana ne ba. Magana tana da tabbat. Yanzu bokalkin nan da kuka yi ana ta yada su an ce daga Abidjan suka yi tasu, to wane na ya ci? Shi wanga da yi magana ya ce ana ci ana ta yaƙi, wane na? Kai ka san shi. Gaskiya ya faɗa ko ƙarya ya faɗi? In an tare ka an ce ka faɗi wanda ya ce maka, kaga baka sane ka ce na ji an ce. Saboda girman Allah, mutum mai hankali da girma a rayuwa wanda mutane da yawa suna ganin ƙimarsa, shi kenan sai ka ce ka ji an ci. Saboda haka shi yasa muke so ƴan uwana musulmi, kamar yadda kuka ji mun gabatar muku nasiha a baya.
Duk al'amarin da ya shahi al'amarin ƙasanmu Nijar, wanda duk kun ka ji an ce ga wani abu ya abku, to ku yi haƙuri ku kwantar sa hankalinku, in dai gaskiya ne, to za ku ji bayani daga hukuma ta ƙasa. Ba ta ɓoyewa, za ta hito ta yi bayani ce ɓangare kaza ayi kaza, ɓangare kaza ayi kaza. Amma in dai bayanunuka na social media bokalkin ne, akwai mutanen da sabotage ta suke ta yi. Kwanan baya ba ku ga bidiyon da an kai ta watsa ba, hotuna an kai ta watsawa, An kai ta watsa tsohin hotuna ga sozawanmu nan ayi yaƙi an kakkashe su, har 'yan ta'adda na aza musu ƙafafuwa ko? Mutane sun ka shigo cikin social media suna ta magunguna waɗanda ke goyon bayan wato wa'yancan mutane. Ko da aka tsaya aka kwantar su hankali aka ɗauko hotunan da aka turo ga image kinsu, gashi na an rubuta 2018. Sai suka cik tsohon hotuna da aka ɗauko ana sabotage. Kaga ashe mutum mai hankali bai shiga irin waɗannan magunguna sai in ka tabbatar. Yanzu sozawanmu masu albarka da suke kashe 'yan ta'adda, ai kuna gani bidiyo suka ɗauka su da kansu suna turawa. Akwai wanda ya ce ba haka nan na ba. Ga bidiyo nan ka gani an kashe ɗan ta'adda ka gani. Kuma so zana ga sunan suna Hausa kuna yi suna ca ku yi musu addu'a, ku ci gaba da addu'a. Ko ba haka duk na ga bidiyo ka cikin satin ce ne. Ko mu komo yanzu da an ce ayi wani hari an kashe soza sai mu komo mu yi ta kuwa wa an mu da za mu ce mu ba a kashe mu. Addinin musulunci abin da ai yaƙin nan shine kashe ni in kashe ka. Kuma dama alharbu khudu'a, yaƙi yaudara ne. Ni ya in ta kai mini kwantan ɓauna ka cuce ni, kuma kana iya ta kai ma yi maka kwantan ɓauna in cuce ka. Khudu'a haka musulunci ya ce. Kenan ba wani abin tada hankali na ba da an ce an kashe mutum shi kenan suka komo kai ta kuwa ka tattar da hankalinka. Eh, haka nan na babu daɗi ya an kashe mutum, amma dama abin da ai yaƙi shine kashe ni in kashe ka. Ana ganewa? Sai dai a cikin wannan wato munafukai suna sabotage, suna ke taruwa suna yaɗa magunguna na ƙarya. Duk maganar da kun ka jiya in ba ku ji ta ba daga shugabanninmu, kar ku yaɗa wannan magana. Duk inda kun ka ji wannan magunguna lalakku. Saboda haka duk inda kun ka ji wasu bayanunuka na yawo a cikin social media, gwamnati na kira ko da wani lokaci ku bar aiki da magunguna na social media. Sai mutum shi zauna shi bokal shi tuttura shi watsa ko ina. In ka ɗauka ka ce ayi kaza an tambaye ka wane na yace matsayinka musulmi. Ba ka sani ba sai ka ce ani bokal na an ka turo mini. Saboda girman Allah kana da hankalinka zaka ce bokal na an ka turo maka. Shi wanda ya turo ma bokal kin nan shi na ya faɗa ma ga magana ka san shi ko kuma shi ma turowa na yi. To wannan shine abin da yasa kuka ga abubuwa da yawa ba mu shiga cikin su. Ba dan komai ba saboda kare martaba ilimi da girma. Mutum baya ba shekara 40 bai sa'an nan ƙwaƙwalwa ta a ci bai da hankali. Ba shi wa. A ba mu mai da kanmu kamar ƴan yara ƴan shekara 30 35 wanda komi sun kaga sai su fusace su ta hudin magunguna. Mun mallaki hankalin kanmu. Da mutum ya wuce shekara 40 ya mallaki hankalin kai ne. In ka ga mutum ya shekara 40 bai yi hankali ba to malamai suka ce babu radda za shi hankali. Saboda su ne a shekaru na girma. Ana fahimta? Saboda haka Allah ya tsare muna sozawanmu, Allah ya tsare muna sozawanmu, Allah ya ba sozawanmu nasara, Allah ya taimaki sozawanmu. Duk inda suka hwada Allah ka taimake su. Allah mun baka amanar sozawanmu, Allah mun baka amanar sozawanmu. Waɗanda suke kai suke kawowa suke sintiri a cikin birane, a cikin dazuzzuka, a cikin iyakoki domin karewar lahiyar al'ummar Nijar. Allah mun baka amanar su, Allah mun baka amanar su, Allah mun baka amanar su. Allah ka tsare muna sozawanmu, Allah ka tsare muna sozawanmu, Allah ka tsare muna jandarmominmu, Allah ka tsare muna jandarmominmu, gardodinmu, Allah ka tsare muna su, Allah ka tsare muna gardodinmu, waɗanda suke kai suke kawo suke sintiri domin kiyaye lahiyar al'umma, sun rere su ba da rayukansu kake a cutar da al'umma. Ya Allah.
Ka tsare mu su. Allah, mun baka amana su. Allah, ka tsare mu su. Allah, ka taimake su da taimakonka. Allah, ka taimake su da taimakonka. Allah, ka taimake su da taimakonka. Ya Allah, muna roƙonka, sarkin sarauta, kai ne kace a roƙe ka kana karɓawa. Allah, muna roƙonka matsayin mu bayunka masu kankan da kai gare ka, masu buƙata gare ka. Ya Allah, ka taimaki sozawa mu duk inda suka fada. Ya Allah, ka taimaki sozawa mu duk inda suka fada. Allah, ka ba sozawan mu nasara duk inda suka fada. Duk wanda ya gina musu ramu, Allah ka durƙusar da shi. Duk wanda ya kawo musu farmaki, Allah ka karya shi. Allah, mun baka amanar sojawan mu. Allah, mun baka amanar ƙasar mu ta Nijar. Allah, mun baka amanar shugabannin mu. Allah, ka tsare mu na shugabannin mu. Allah, ka tsare mu na ƙasar mu ta Nijar. Allah, ka taimaki ƙasar mu ta Nijar. Allah, ka lulluɓe ƙasar mu ta Nijar da rahamarka, bi rahmatika ya arhamur rahimin, ya hayyu ya qayyum, ya dhul jalali wal ikram. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.